A'a, ni abin da ke tambaya.
Na'am.
Cewa na yi yanzu misali wai kai akwai mutane da suke iya ganin kitse a cikin mutum?
Na'am. Eh, akwai masu gani.
Da kuna gani kenan.
Waye?
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Mugyagyata. Sunana Shehu Hassan Kano. Yau ga an tare da Baura. Sai ga gaisa da masu sauraro.
Barka da wannan lokaci a daidai yanzu.
To,
Masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ina shi garkuwa?
Eh, sarkin yaƙi ne.
Wallahi babu dan ba. Sarkin yaƙi kenan.
Kutumbawa ba? Eh, gwarzo na Alhaji Mustapha mai unguwan Kutumbawa.
Allahu akbar.
Na taushe
Kuma aka yi ɗaurin aure kake zuwa.
A'a, ba ni da WhatsApp ne.
Da ka ku shi ga ɗaurin aure.
Yanzu baura yake gaya mun. Yake ta laifuka gare ni a fada. Ina da laifuka da yawa a fada.
To ai kai
To shi kuma idan ka ansa kana da laifi.
Wannan ba shi yadda ka.
Wai kansu.
Wannan ba shi Alhaji.
Ko a fada Kutumbawa. Ina tambaya ko a fada Kutumbawa. Idan mutum ya tare irin wannan laifin ba a bintsar da shi a mabulala.
Da gudu wani irin bulala. A sai dai ya ji kawai ana gayyata za a naɗa sabon sarkin yaƙi.
Allahu akbar. Ya tawo da gudu a ce ko mata.
Ni sai ne matsayin sa ko.
Muna da sada zumunci da shi jama'a, ina muku gaisuwa da ƙara jaddada al'amura da Allah da ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan fili namu mai nishaɗi.
To za ka
A daidai wannan lokaci ba.
Da ake
Ba yana yi mana baka sai ya ce addu'a ba.
Yawa, ina
A inda kira addu'a na shi kenan.
Ina yawan cewar
Allah ya sa bakin wahalar mu ke.
Amin amin.
Wace?
Wannan da muke sha.
In ji kuma ka ba?
Wai baka ji ba wata shekara aka tara yan fashi. Yan fashi suka tara mutane a mota. Aka fito da mutane aka yi yadda aka yi. Aka yi duk yadda kunna aka yi aka gama. Shikenan mai mota ya yo gaba nan, wani ya dafe kai, wani ya dafe kugu saboda an ci duka. Wani ya fito iya tangadi. An tafi can kan kwana sai ana jimami. Wani mai mota ya zo sai ya same shi, to Allah ya tsayar nan, Allah ya tsayar nan, sai wani tsoho shi haba mana. Ya tsayar a mota ta mu? Kawai ka ce Allah ya kiyaye gaba.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka ce ya tsayar nan, to me kake nufi?
Ma'ana daga kan wannan mota
Yawa yawa, kar a koma.
Shi fa ya fi gane kawai ka ce Allah ya kiyaye gaba. Wannan da ya fi gane.
Bai da Hausa. Allah ya kiyaye gaban je in yamare ta baya ne baya na aka.
Bayan ne aka ba.
Wato shi ala shi har gobe ina yunkuri a zan dawo nan ina tsokaci ne ko kuma kira. Ka gane ko har gobe ina daga murya babba.
To.
Wannan kira namu da Allah ya bashi karbuwa. Yawa duniyar halittar Najeriya ake sauraron sa.
Haka.
Yau da kuma sauran Yawa da sauran
Ya Najeriya duniya kai. Kaga yanzu akwai Aisha ya kasai.
Na'am.
Yanzu haka tana nan a Washington DC, yanzu haka tana tare da kai.
Tana tare.
Tana jin wannan shirin.
To shi ne nake Nake kira ga manya-manyan mutane su ɗau nauyin wannan shirin.
Washington DC can Amurka. Haka.
Ina kira ga mai girma gwamna kawai ɗau nauyin shirin, talakawansa a asibiti suna tashi su kallo kaga suna zan da yana a ba su magani.
Da ana.
Yau wato ina kira da gwamna ya ɗau nauyin wannan shiri. Mai girma gwamna.
To Allah ya sa mu dace. To baba nan da gunka za mu je kai da ni? To bismillah.
Wato shi labarin zan fara da wani yaro ne. To shi kasa ɗan rabin ƙwarya ya tasa.
Na'am. Na'am.
Rabin ƙwarya.
Eh.
Kamar rabin ƙwarya.
Yau ka manta wanda aka ce wai zai buɗe taro da addu'a ya ce assalamu alaikum ya uwana mata, aka ce aka yi dan uku ya ce da maza.
Da maza.
To shi kawai akwai wani malami a unguwarsu. Shi ke nan ran nan sai kirawo shi.
Na'am.
Wannan yaro.
To.
Sai yi masa wa'azi. Ya ce wannan abubuwan da kake yi.
Ka daina.
Ka daina, ba su kamata ba.
Ba kyau.
Yawwa.
Ba kyau. Ka zama mutum na gari, ka zama mutumin kirki.
Na'am.
A zauna lafiya da kai, kada a dinga samun fitina da kai.
Na'am.
Ko mutane suna kaza kaza kaza, wannan abu ba daidai bane. Ka koma ga Allah, ka zama mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Shike ne sun koyar da kai, yace da malamin Allah ya yarda.
Na'am.
Na ɗaura
Wannan nasihar da malam Imam. Insha Allahu ba zai kuma jin kansa ba.
Da ba kai mutumin kirki ba ne?
Na'a mutumin
Me ake kace haka
Ka zama mutumin kirki.
A ake bin tarabbana lawa la magafala.
Kai ga falalle ne?
Yau ko bi ka dole ne. Wai kai lauya ne?
A'a, ka bashi ba
Malam dai kwana biyu bai ga yaro ba. Saboda haka sai ga yaro har da hula.
Na'am.
Yana shiga masallaci ana sallah da shi.
Kaga a ce nasiha ta karɓu.
Ya Daɗi. Shi kenan ya ji daɗi, malam ice da shi to kaga ran juma'a ka shiryo ka zo mu je masallaci.
Yawwa, tunda dai ka shiryu.
Masallacin juma'a. Shi kenan ran juma'a yaro i shiryo sai ya taho gurin malam.
To.
Tafi masallaci.
A tafi masallaci. Shike na riƙe darduma malam. Suka tafi masallaci zawai zawai da yake ba masallaci ne irin mai abun nan ba. Aka tafi ne da wasu za a iya shiga ciki dai masallaci.
Sai dai mai yalwa da
Ai suna zuwa da yaro sai yaro ya dinga titirjewa.
To.
Ya ce ah kai yaya haka ne? Ya kake Ai, kana ta tirjiya a masallacin jama'a.
An zo ibada kana titirjiya kuma.
Ce ya gani maza ƴan maza sun yi yawa.
Ashe mai girma.
Billahi mina shaitan rajim. A nan za ka yi mana haka to na daina na Na daina shi ke nan mai.
Wallahi na daina malam.
Suka shiga masallaci.
Na'am.
Aka yi sallah da yaro. Ina samu ga shi malam. Kawai shi ke ana ce assalamu alaikum. Kawai sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullah ku shigo sallah muke yi. Wallahi wallahi ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aikin na bai yi ba.
Ba tare muke ba wallahi.
Ya yi tambayi ya yi tambayi.
Ya ɗauka wallahi ya ɗauka ya shiryu.
To ga Nazifi
A ya shiryu ya gaskiya ba bai bar wannan abun ba ne.
Eh kana ba
Abun ne a jikin Ya ɗauka wannan sai a hankali.
Abun ne a jikin Da daman da ɗaki maza suka gansu.
Yawwa, sai a hankali.
Da hali kawai saboda aka yi ga guri ya ce to shi ya gani yan maza suka zo.
An ce assalamu alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yaushe zai shiga kamar wannan ɗakin yan maza. Yace ina zan shiga. Wannan ɗakin su wajen dubu. Ko irin wannan abin za su yi dai iskanci su. Wallahi ba zan shiga ba. Ikon Allah. Wa ya ga kirmin tsuntsu. Wallahi ba zan shiga ba. Haka ma zai ta cewa.
Sake shi.
Eh, wai kana sake shi.
Wallahi mun taɓa zuwa wani rikodin a Katsina.
Eh.
A wani Katsina motel.
To.
Ina cikin mota a tsaye haka kurin wani ya zo. La salamu alaikum Shehu Kano na ce a.
Sai ka ce na'am.
Ya na faɗa na ce na'am.
Eh.
To yaya in je in dawo na ce eh. Shikenan.
Ka je ku mutum za ku yi ko A.
Umar sai ya shiga mota ta wani ya lego. Shehu Kano ina dawowa fa na ce to. Shikenan ya fita abin sai wani na ce mu Shehu na ce a'a. Ku canza mun hotel.
To ai shi za na tambaye ka. Da wanda suke gefe suke ji ba su san me za ku Ko ba haka ba.
Ba shi aka sani ba. Su Katsina da suka gayyace mu.
Eh.
Da muke ma magana sai kowa ya kai da kallo na aka buɗe baki a. Kawai ya shiga mota za su fita wai sai ya ta window Shehu Kano ina dawowa da fara ce to. Wai kawai zan yi kawai sai daga daniya da ana kallon sai ce musu a'a. Ku canza mun hotel ba na son wannan idan ya same ni a nan. Sai ku aka ce yawwa to ai mu abin ne mun je a ce baka ga yana ya ce zai dawo ka ce eh.
Ba wai, ai Kuma na ɗauki ka san ba wai sai wuce ka ce ciyaman ciyaman.
Wato yana ji ko na baka labari. Yanzu Alai Ibrahim Khalil Company Limited.
Haka.
Na Roji. Yawa ƙofar ruwa.
Haka.
Yana kasake yana jin ya ce wajen wa zai zo na ce in ka samu dirimin ya daidai ne.
Kwarai kuwa.
In ya same ka daidai ne.
Kwarai kuwa.
Kai kuma ka garzaya da shi wajen.
To ai ko dan gaba.
Kuma shi
Sai ka ce masa ko bai same mu ba.
Na'am.
Inda yana da buƙata ya kira mu bashi lambar Matawallen Minjibir.
Matawallen Minjibir.
Malam Aminu Bello.
Malam Aminu Bello.
Ko bai gan mu da shi.
Yawwa.
Za mu iya bashi lambar sa. In kuma mu din ya samu sai mu zarko shi a gaba.
To Nazifi ne yanzu ne yake tsogunta masa.
To.
Nazifi babban aminin sa.
Haka.
Shi rodinsa to ai an fice shi duk da tsuwa su da karafa a jikin rodin.
Da ƙasa.
Sai dai ka ji kikikikira tsingire da tana turewa.
Ya karya ma gogi.
To zai zo teburin waya teburin Eh ya gan shi insha Allah da Wannan a ƙofar ruwa yake Malam Ibrahim Khalil Company Limited.
Malam Aminu Bello. Matawalle ba. Na'am. Mu je.
Ba mu je?
Eh ai haka aka zaɓe.
Haka yake. To wannan hajiyoyi ne guda huɗu.
To.
Na mutum ɗaya?
A'a.
To.
Suka ce da Allah suna sauraron mu da Allah mu motsa su masu shekaru ne. Eh suka ce mu motsa.
To kai ne shugaban
Kai ne shugaban masu shekaru na ƙasa baki ɗaya.
Alwaya luwaya ta iya luwaya yan yarinya.
Ta iya luwaya.
Shi mutane da ka ganu.
Mun tara kuna yi.
A Wallahi duk abin da na ɗauko duk abin da na ɗauko kuna kuka ce ni ba sa'an ku ba ne.
Alƙur'an mun tara kuna yi. To akwai wanda aka babu naka jin jam kadin ganjin jam kadin kadin jam kadin ganjin jam kadin a abin da sa mu abin da sa ka gane mu ai muna ƙanana muna kallon Alhaji na Aba.
Nan a dandali a nan ake
Muna kallon Alhaji na Aba Allah ya ji kansa.
Eh.
To kuma mu yayyan mu su suke yin wasan kwambe mu ba za mu iya shiga kwambe ba.
Na'am. Ina shiga kwambe.
Kai kana shiga to kai ba kai ka iya shiga.
Me ya raba nono da abin nan mai da gishi gaya.
A'a yo duka shi ka faɗa.
Shehu.
Eh.
Kaga mutumin nan?
Eh.
Ya yi yankan farki.
Eh.
Ya yi karan mota.
Haka.
Ya yi mai tsari sinima.
Kwarai kuwa.
Ya sai da goro.
Ya je kallon Bursili.
Ya je kallon Bursili. Ya yi karan mota. Ya yi soja. Ya yi fawa. Yanzu yana yin Ya kama ya ɗauke labarin.
duka. Eh, Allah shi zai ba labarin.
Allah a motsa ta.
Haka.
Sai na ce luwaya luwaya ta iya luwaya yan yarinya.
Ta iya luwai.
Luwayan gero.
Ta iya luwai wayan dawa. Ta iya luwai.
Wai abin da mamaki wai an ga gurguwa da auren
nesa. Ta iya luwai.
Abin da ka Allah ga gurguwa da ke amaniya.
Ta iya luwai.
Kakar gero. To haka an na motsa jam'iyyar kenan.
Eh.
Wato a nan Shehu.
Na'am.
A shi duk abin da kake gani akwai ko menene akwai iyakacinsa.
Akwai iyakacin sa ba.
Yauwa, ko ba haka ba?
Kware kuwa.
Yauwa, buƙatar maji haji Je sallah.
Sallah.
Yauwa. Akwai wani zama da aka yi.
To.
Da Bilmu ya yi magana yanzu masu yan 50 ne ko menene? Yau
Akwai 50, akwai daudu.
Akwai 50, akwai daudu.
Amma da bambanci.
Da bambanci.
Dan daudu daban da ɗan 50.
Shi wannan wanda ya bi malam.
Eh.
Dan daudu ne.
To.
Tunda ba wai abinci yake sayarwa ba.
To.
Ko kuna da abinci.
A ka faɗi kuma amsa.
To ai shi ne.
To amma duk suna maganar mata.
Sai ƙwarai.
Suna yi.
To mafarki ya shi wannan dan 50 din da ya haɗa guda biyu.
To fa.
Ka gane ko? Shi tabbar mafarkin ya zama to masa ba daɗi.
To.
Sai an yi mafarki amma shi ya gan shi gaskiya a siraɗi yana tangaɗi.
To.
Kuma An tura shi ya faɗa.
Kamar ba zai kai labari ba.
To wa ya tura shi?
A'a, kar ka yi tambaya kai kuma mana.
Yau ba akwai yan tambaya ba.
Sai dai ka bar shi an tura shi.
Kana ji ko da mafarkin sai tashi da rashin daɗi.
Ai ba daɗi.
Yawwa, sai tafi wajen mamuta. To shikenan.
Je ka dai mu ce labarin.
Yawa na shiga. Sai wajen mamuta ya je duk kusa yana kuka.
To bai ce ni fa
Ce gaskiya mafarki ne, mafarkin bai mun daɗi Mamuta dai ajiye takara.
ba daɗi ga wannan na gani.
Lafiya irin masu wurin bakin ne lafiya ce wallahi mafarki ne kaga an tashi kiyama ko ya hau tiratsin da muna tafiya to amma ni na ga an gaza ni.
Wani an gaza ne.
Wai kai me yasa za ka irin wannan magana sai kai wani haka ka za ka yi ka zo ka ga hannunka.
Sai ce wallahi malam shi sa na kawo kuka na to malam sai shirya ya ci abinci.
To.
Aiki. Sai ce inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Abin da ka gani kenan.
Eh to kaga wannan ya ce wallahi dai fuka fuki na gani an yi.
Amma ce. La ilaha illa
Mala'ika mai jiran tozo na ɗaya ne. Yace ka haura to ya ce eh na fa na haura.
Shi wani ma da
Ka taka wallahi aka buge ni. To Allah ya ce kuɗi 5,000 irin da ta. Alaji kaga kuɗi ne masu yawa. Sai ce to kawo kuma fansa zan neman maka. Sai ce ba Allah ya ci kan baba. Abinda Allah ya gama ka da arziki. Allah ya karɓi rayuwarka ta alheri. Yace dan Allah dan annaba ne ma ya ce a ai ta insha Allah rabbi. Yace sumuni biyu zan ware maka. Yace da na ji daɗi.
Na ji daɗi malam.
Ya je ya kawo 5,000 ɗinsa alaji da kayan kaji da sauransu ga sassu ya miƙa malam.
Kafin zai mai ba 100,000 ko?
Shi ne lalle kuwa. Ai ya fi 100,000.
A'a ya kawo kayan kaji.
Yawa.
Da kuma rago kuma ya da 100,000.
Alhaji ya zo ya kawo malami ya karɓi kurmusu ya danna in gaya maka ya ci kawai yake tunani. Ya ce to je ka ba komai.
Jika.
Yawa zan sauke maka sumuni biyu. Kana ji ko?
Shi bai ma san me yake.
Ya ba shi dai ba.
Ya godiya kawai sai ko zo ga maka rago su yan dauda ya ce wallahi na shige.
Wai yan dauda
Ya ce wallahi na shige wajen ma mutar wallahi sumuni guda biyu zai sauke.
Zai sauke mu.
Bakin mafarkin ne da wani buka fiki ya sauke ni na fada kan menene ake cewa abin da ake sawa za a hau. Shikenan da ya kwanta kwana
Ni ba zan hau shi ba.
Kwana ɗaya biyu zuwa bakwai sai sake yin mafarkin.
To. Ba sauke da manin
Sai ga shi ga mana.
To.
An haɗu da mana ɗin akan siraɗin. Kuma mana yana gaba sai aka jefa masa sani.
Shi malami.
Eh, kici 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 na dan san babu shi ma ga maka sai ciki sai ya farka.
Ya ce
Ya farka kafin gari ya waye, ya faɗi gari ya waye, ya ce malam.
Malam.
Ya ce kai ma baka wanye lafiya ba. Ya ce da satar ya ce in zo ya ce billahi la ilaha illa sai ka fice 5,000 ɗina. Tunda kai ma ka kasa tsira. Ni na nufin za ka a bayan wannan.
Allah ya kiyaye.
Buga bugi kai sarka ma ka sa maka.
Wato wanda ya ban wannan labari, amma dai ya yi ne ba alfarma kada in kama sunansa. Domin ya ce ina kama suna Daga nan habbirin Legas an san shi ya bada labarin nan.
zai kama ka kai ma. To.
Shikenan.
Wannan ya yake da suna?
Wani ne Eh, shi ne wannan din dai. Shikenan, shi wannan a unguwarsu ɗaya.
To.
Tare kuma suka taso dai suna yana gaban su kaɗan. Amma a cikin ƙuruciya da samartaka da aka yi Ya san komai nasa.
Kaga tare ai za a tashi.
Haka yake.
Shikenan, irin ina irin tafiyar nan mutum fat kawai ya bace a jiyan shi a yana birnin Lagos ya tafi neman arziki ko to irin wannan abun.
Kamar kaɗan raɓa.
Yawwa, shi wannan yaya nasu sai yayi gaba ya tafiya tar.
To kuma tana ta arzikin neman ka kai ma yake ba sai kai zaman ka.
To aka samu lokaci ana ta a ka san dai kai ne ba sai kakkashe wannan babu ne kawai. Shikenan sai aka daɗe.
To.
An samu shekaru da dama. Akalla dai a ce bayan tafiyarsa an samu kamar shekara 15 ko 20.
Tana can.
To ya kaga ya data ko? Shikenan sai wani a cikin su ƴan unguwar shi ma ya sai tafiya ta kama shi ya tafi Lagos haka ne ya tafi dan neman kuɗin sa.
Harkar.
Yawwa, da ije sai ya sauka wajen wani mahauci.
To.
Shi wannan da ya tafi daga baya sai ya sauka wajen wani mahauci. Shi kenan mahaucin da ya sauke shi a gaggaisa kaza kaza kaza. Ya ce to ai kaga ba za a jima kaɗan ba sai mu tafi gidan dambe.
Oh, gidan
Ya kallo eh. Da yamma sai suka tafi gidan dambe abinsu. Shi wannan wanda ya je daga baya. A cikin yan damben nan sai ya ga wannan tsohon yayan nasu.
Da ya taho tintin.
Da ya taho tintin. Kuma ya fi shekara 20 ba a Legas. Sai ya gan shi. Amma da ya gan sai masa kallo na ban mamaki. Na farko ya zama gidan na biyu kuma da zare ya gan shi. Na uku kuma ana jin tsoron tararsa.
Ya shahara.
Ya shahara.
Ya zama kamfanin.
Ana jin tsoron tararsa kuma duk in ya fito ya tsaya ya toga zai kafa ana kalangu kawai sai a riga zuwa makuɗi.
Ya zama kamfanin.
Ya yi shiru ya kalle shi a zuciyarsa ce wannan kamar wani. Shi kenan aka dai dan ba aka gama dai ya ga irin yadda mata kun wasansa ya ga cewa ai wannan ya iya dambe. Da ya koma gida suka koma masauki da wannan mahauci. Sai mahaucin da ya ga iyaka ta ajibi dan an gama sai ce a'a. Sai ce wai kai me ya faru ne tun muna gidan damban nan kai? Sai ce ai ka san me ya faru? Ka ga dan damban nan wane wane ce kai wannan eh ce wannan ai ni ɗin nan ka gan nan na jima ina jin tsoron ma ni ya taho inda nake ba. Kana dai ni ma ina yin damban nan amma dai wannan ba zan iya tarasa ba. Sai su ai na san shi. Yace a ina? Yace a mutum Kano ne unguwar mu ɗaya da shi ba. Yace wannan din ya ce ƙwarai kuwa unguwar mu kan unguwar mu ɗaya da shi. Ka ko ina so. Yace kana son kai damba da shi? Yace ina so. Kana so? Yace ina so. To bari maka wani sirri. Sai ya gaya mai sirrin. Ah, washe gari za ta fi damba sai shi wannan mahauci ya tafi da shigarsa ta kayan damba sosai. Ya da komai ga ciki ga damara. Har wasu wasu ka ce a kaga wani ya shigo kwana biyu.
Kwana biyu ya jawo
aka ɗauko kiɗa da irin nasa da ana raka kan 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 raka kan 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 raka kan kan kawai daga zuwa gaya maka sai je kawai sai ya taro shi wannan ainihin kato da ake jin tsoro.
Kato da gora.
Ba sai filin gaba ɗaya kuma aka sake rudewa ba.
Sai sowa.
Sai sowa. Ana raka kan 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 raka kan kan kan. Suka shigo cikin filin gaya maka su mutane wanda sun daɗe suna so dama a ciro wannan katon. Suka zo suka fara malika wannan kuɗi tun kan a fara. Wasu kusa suke can wannan ya mutu. Ai ko ina jin likitan nan ko mai gyara in haɓa ko yana nan yana nan. A ba shi kenan ba sai da suka raba rana irin kwantawa nan da ake yi. Shi dai wannan din bai matso ba. Kato kuma ya ga yaki matsowa. Kawai sai sun karo shi katon. Suna zuwa dab kawai sai a katon nan ya saki hannu kawai sai ya juya. Sai gudu. Shi fa katon nan ke jin tsoro.
To.
Sai tap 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 kawai yayi waje.
Wani abun ya gaya masa.
A aka dinga ihu in gaya ma shi ko ne ya ringa tsalle iyawa iya wasa da teɓa. Aka dinga zuba mar kuɗi.
To.
Wannan katin zai gaya maka shi dai shi ne dai masa Umar saddamman nan ma kawai. Kafin me ma? Waya shi kukan mage ne waya su.
To.
Shi ashe tun yana ƙarami. Shi baya so ya je miya to kun ya ji wannan yanzu zai ruɗe. Bare ya ganta ba.
Saboda haka wannan sai ya gaya mai sirri ce ai da kun da ya matso kusa da kai kamar kukan maki. Ka ga yadda za ku yi. Ai ko yana kukan magen nan sai ku yi saki hannu. Sai ya juya sai rattatte shi ko ya bi shi. Ko kori aka dube da sowa ana
Kaji wanda ya tsara kana
Eh, kana ƙarami.
Ai ga maka shi kuma wannan ba sai kuɗi aka ringa tara ma kuɗi ba, ina ma ya samu asararin wasu mata suke za mu zo gida ka samu abin nan. Saboda sai da aka kwana biyu tukun iya barazana shi ma akan sararsa tunda ba san me ya shiryo ba.
Ya shiryo ba.
To sai ba su labari. Ai ko daga wannan ba ga gandan nan ba. Saboda shi cewa ya lalle wani ya zo daga Kano ko unguwanmu.
Kwarai kuwa. Tunda ya san haka. To ai kaga kamar
Kamar a wani sarki ya yi shi ba a
nishaɗi ne.
A wani sarki yaƙi.
Kamar da wannan nishaɗi ne ai kana. Shi dai yadda ke ka sai ka yi fitsari.
To.
In dai yadda ke mutum a shaɗi. Sai ya yi fitsari.
Yana da wankin hannu.
Eh. Saboda haka an buga, an buga, an buga, an buga. Kawai ran nan wani tafiya ta kama shi tafi wani gari ya gamu da irin kwani kawon nan. Suka gaya mai yadda za a yi.
To.
Kawai sai ya dawo gari.
Sai ai kawai ka
Sai ya ce ya tare shi shaɗi. Ka sai yanzu ma ba wai na irin na al'ada ake ba, ana yin na kuɗi kamar yadda ake yin dambe.
Yawa.
Ana haɗa shi kawai.
To.
Kenan a sai ya ce shi sharaɗin da yake so. In dai wannan mai da mai ida ke shi bai yi fitsari ba, to zai gaya masa sirrinsa na in yadda ki mutum ɗin ya fitsari.
To.
Mai shaɗi ya ce ya yadda saboda a tunaninsa ba mahalukin da zai daka bai yi fitsari ba.
Ba.
Saboda haka aka zo gaya ma filinsu aka shata daga mutumin da ya ɗauki tsumagiya ya sharɓa wa wannan yaro har bai fitsari ya ɗaga wandonsa idan haka da shi kawai sai ya nuna mutane
Ni kake
Da shi fa bai ba.
Bai yi fitsari ba.
Aka dinga ihu.
Alƙalai aka zo kusa aka yi haka aka ji.
Ka ce aka dinga ihu kuma.
Aka yi ihu
Ya kuɗi mai za a yi yau za ka dinga.
Sai kuɗi.
To.
Aka dinga zuba masa kuɗi. Aka gama hidima, aka gama kaɗe-kaɗe na Fulani. Sannan aka tashi.
To fa.
Kanan za a ɗauke ƙaramar ganga haka da suke buga eh eh.
Kashe dai kashe shi kashe dai kashe shi
Eh,
Eh mana.
Kaga haka zaka jira idalli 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 idalli.
Ai wannan ne can ake duka.
Shi kenan kawai suka koma gefe da shi. Ya zuba kuɗin sa aljihu ya ce to kai ya kai ka karya mun sirri. Ya ce sai ka gaya.
Sai ka gaya ya ce a'a. Ni kuma gaya mun naka sirri neman ba
Sai ka gaya mun ni ma sai in baka na. Ya ce to shi kenan yi. Ya gaggaya masa ya ce ga abin da za a haɗa da kaucin menene da kaza na haɗa da menene da shawaye na sa hannuna a ina ne shi kenan. Duk ya gaggaya masa.
Ya ba shi sirrin duka.
Eh, sai da ya gaya masa shi kenan sai yaron zai kunce wandonsa. Sai ce to kai aka yi da zai kai baka fitsari ne ce dai da leda ne.
Kuma sirrin da
Leda ya daura. Ya ce ai ko yana sumar da kai.
Original din
Ya ce duk ko inda aka shiga dukan ka zai
Inda na gaya ma sirrin naka.
Sai na saka
ya baka da mutunci jiya akwai wato taro da naje kuma Allah da ikonsa sun so su gan ku a gurin to amma ba a faɗa min da wuri ba gaskiya da na gayyato ku.
Haka.
Akwai wasu abokan aikin mu ɗan wato da suka yi karatun midwifery ɗan group T wanda suka gama 88 yanzu sun yi ritaya lokacin su ma yayi. To jiya suka gaishe mu ni dai gaskiya ban taɓa zuwa biki leda uku ba na tafi da ita gida. Kuma kowane babban mutum abun leda uku da ta ita ma sai yau Kano.
Sai san su mai hidima ne.
Alƙur'an akwai rashin da ba a wurin. Billahi alhidimawi alƙur'an.
Kuma ga gaba da
Akwai daga cikin yan ajin suna ta gaishe ku gaskiya. Suna kuma yi muku fatan alheri. Sannan yau ɗin nan akwai ɗaurin aure da aka yi na wato yaro da muka je wato muka wakilci mai unguwar Kutumbawa a can cikin birni. Wato Malam Shehu wannan ɗaurin aure kamar yadda ka sani hakiman Kutumba da yawa sun je wato wannan yaro Nasiru S Kutumba da kuma Sabudat M Dambazau a can imana a can aka ina ga ko kuskure aka yi to a can wato a can Zambazau din aka daura wannan aure ƙwarai Dambazau.
Ba gari. Ne ko kace Dambazau.
Dambazau.
Yawwa. Yawwa.
A nan aka ɗaura auren a zauren haƙuri. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma da yawa hakiman sun fi guda 10 wanda
ka ce wajen su babban yayi.
Kuma Dr. Sa'id Ne ƙwarai kuma Sa'id Kamar yadda ka sani ba abucin wannan shiri ne ya kuma zo ya halarci wannan ɗaurin aure.
Garba Ilu. Dukawa ba. Ina sarki.
Kuma mun gaggaisa da shi ma mun yi hoto gaskiya.
Ai kuma kai baka nema da UC Ilu ba.
A ai yarinyar ma.
Da UC Ilu da Bazau ai ka je wajen su ka.
Ai ainihin yarinyar. Wato ɗan uwansa ce ma ni a tunanina.
Shi Alhaji UC Ilu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ina zaton lallai yadda aka yi wato a yar ya ce a gurinsa.
To Allah ya kara wa wato mai gida na lafiya ko
Saboda
Ango lafiya.
Allah ya kara masa lafiya abin nan Masauda Alfanda. Babban yaya ba. Ko babban malami na.
Yawwa ga
Kuma ta wurin su na shigo da zan je gun ɗaura auren.
Ana ka tsaya kun gaisa da shi.
To ai safiya ce wajen 9:30 fa ƙarfe 10 aka ɗaura auren.
To
Kana ji?
To
a ai ba kana ji
wato cikakken hakimi mana Abdullahi Dan Batta jika na mai ganji.
A ne kana ce ne mai garin Mamman.
Jika na mai ganji wanda ya fitar da abokin infiraji. Yau hafizi ne yana nan majalisar malamai suna sauraron mu tare da wali.
To muna jin ka.
Rijalul ganji. Kana ji ko? Wato ɗaya ga ɗaya ga ɗaya.
Ɗaya ɗaya ga ɗaya ga ɗaya uku ɗaya ga ɗaya ga ɗaya uku ɗaya ga ɗaya ga ɗaya
Karanci
uku
uku
uku. Matan da uku ya rasa wanda ya ji daɗi da shi a zama. Kana ji ko? Kuma
wato ya ni sarki wata ran alƙali wata ran
kai da ba shi ne ba.
Kana ji ko? Alai Shehu ya nuna kamar yadda wani abu ya nuna.
Na lillahi.
A cikin gari yake ɗaya abokin ku ne. Ha ha ha. Ya zaki sha wake. Kana ji ko?
Waken ma ba sha wake.
Ɗaya ga ɗaya ga ɗaya.
Uku.
To uku yayi.
To.
Amma uku ma kwashe.
Inna lillahi wa inna
Namijin duniya.
Alai kaga yadda kai wannan tagumin? Haka yake zuwa majalisa sai ya da aka mata mutane a shiga wurin.
Sai ya tagumin ci.
Wai shi da shi ba ruwa ba.
Ya ba ba shi da saurari Kana ji ko abinci ci ko ruwa ya ta ya saka ce.
Ji mana.
Yana tafiya da tsinkayen fafa aljihu. Kana ga an mutum.
Ya sha wuya.
Ya sha wuya ya nuna.
Inna lillahi.
Ya kamata A ina shi ya ce wallahi duk damun sa suka yi.
Ya nasa mana.
Aka ce ai wato bayan Allah nan manyan bayan Allah ka san haka ake wa mata kira. Ya ga sai ce manyan bayan Allah ce zuwa shi ya sha wuya da razai ce zuwa ya ce ka san bayan Allah
Ya ce wa.
Saboda wahala da ya sha.
Bawan Allah.
Alai Shehu wato ya auri wannan ya auri wannan ya auri waccan. Ɗayan ta ƙarshe ita ce aka dambar su aka kici mugun gabo aka harki tsalle mugun ya sawu dun duniya gaba ya su baya. Alhaji gida ya ɗauka har hajiya babba ta ce sun mai mun da gidan otal. Shi ga ƙorafi ita ga rashin haƙuri. Ka san idan namiji yana zagin mace to zai koya mata kuwa.
Za ta rama.
Yawa, you care, you very taking care. Yawa.
Za ta rama.
Yawa za ta rama. Kai ka yi muzure kawai. In ta dame ka ka fita waje kawai.
Eh, gaban gidan.
Yawa ka bar gidan.
Haka manya
Sai ka turnuka mata haushi ita ma amma za ka tsaya kuja kuja sai a ita ta yi. Alhaji ta faɗa ya faɗa ta faɗa ya faɗa. Ya ce aikin banza shi wani shi wani shi da mata ta arziki na barci na barta na zauna na auri jan kan bagayar Eh, a yawa shi ne
Na zauna Wannan shi haƙuran ne.
Ya kai abu.
Ta ce a ta ce kana min wani kirari kana wani farfaɗa ka dawo da su mana in ka isa. Kamar da kasa in ji na ce idanu nan da nan zan dawo da su wallahi. Yawa nan da nan zan dawo da su. To ka dawo da su mana. Kullum ya ce matar sa wacce suka rabu ta alheri. In Allah ya Allah shi mata albarka to ko tana gidan wani.
Tana gidan wani.
Kai ni ma fa mijin nan na wanda ya rabu da ni yana so na. Wai ke son ke?
Ba wani da bari mu gashi da ima tebur ma.
Kana ji ko alai Duk Lokacin da aka kama mai sunan mai wancan mai ɗakin, kaji wai sai bayan ta fita ake yabo.
Ina jin ka eh.
Ita duk lokacin da kama sunan
Ko shi ya ɗau takarda ya sa hannu.
Shi ya sa hannu ya sake, duk lokacin da aka kama sunan sai na fara. Sai na rubuci. Shi ne sai hajiya babba ta ce Hada da in hada talata ya ce da bakin cikin wannan da ya ce kai, ta ce ni ma ba bakar yana so na kaji har yanzu don wannan fatan ma ita shi ne mu wallahi.
Ce kai.
Ya dawa.
Kina gidan dawa.
Dan gwada ko kwalba sai ga kwalba ta kai katanga. Sai ki zan sauta. Wallahi na roƙa ta. Ya kasa daurewa.
Allah ya kiyaye.
Kai ba ka ba ka so ai maka.
Aka ce zuwa ga shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗai ta jihar Kano.
Shehu Kano.
Alhaji Shehu a?
Shi ne.
Yo, a?
Shehu Kano.
Na karanta kuwa? Aka ce ma tare da ku ta cikin wannan shi naku da muke gata, wato na gidan rediyon Freedom mai albarka.
Na'am.
Kuma ina jin daɗin wannan shi da kuke gabatarwa. Wato wannan sako yana mana fatan alheri. Kuma shi wannan saƙon ya zo ne daga wajen Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Kofar Arewa. To Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Kofar Arewa na ji ta
ce wannan da Musa Dattijo ɗan Hassan.
Eh, ya kuma gaida mana da mai kaji ba. Amma shi abun kure shi.
Eh. Allah ji kare ne
Bun kure suya.
Kan kura.
To sai kifi mai fura baka munafunci. Yace yana gaida kowa da kowa cikin A kifi mai fura baya munafunci.
munafunci. Yana can yana damun fura
Da kuma maganin kwari yake ne ko mai kai ba shi ne maganin tsaka ba.
Da gaske.
To sannan kuma sai Alhaji Bala Gurgu Kura. Yace yana mana fatan alheri, yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Shi wannan Bala Gurgu Kura, Salisu, na gaya maka tsohon ɗan wasan kwaikwayo ne.
To Allah sarki.
A shi a kure yake wannan. Eh, Alhaji Bala a kure yake. Kuma na gaya maka tare muke da shi tun ƙungiyar tauraruwa.
Na'am.
Ƙungiyar masu tauraruwa.
Na'am.
To Salisu, muna fada masoya da yawa.
Haka.
Muna da masoya da yawa domin kaga Umar Manaja Gwale nan hauren yan wanki yana yawan aiko mana sako na gaisuwa a cikin wannan zaure.
Na'am.
To daga nan haka gefen wato yaya na Kabiru Hassan, retire Air Force ba, shi ne retire Air Warrant Officer awo ne yayi. Eh, to retired ne kuma.
Haka.
To saboda haka ta hanyar sa muke so mu yi saƙon gaisuwa mu ta musamman ga Ibrahim Lafa. Shi wani Ibrahim Lafa yana nan a Oranci bakin rafi.
To.
Eh, Ibrahim Lafa sunansa, ko kace Ibrahim Gara.
To.
Sunansa kenan.
Na'am.
To shi kuma ɗayan sunansa Ɗantala.
Na'am.
Ummadawa.
To.
To wannan Ummadawa ɗin ko tana nan a gefen Oranci bakin rafin.
Na'am.
Shi Ɗantala kuma badagire ne. Irin masu aikin haƙar rijiya da yasa ɗin nan ne. Eh, Ɗantala Ummadawa ba.
Na'am.
To muna gaishe su. Kuma muna
Shi babban yayin amoment ne kenan.
A awo air warrant officer ba amo ba.
To.
A Air Force ne, ba nan army Eh.
Eh, sai shi ma da. Yawa.
So shi air warrant officer ne retired.
Na sai hajiya ta kusa da kai can sakatariya ka.
Kwarai kuwa. To.
Kake aiki.
Na'am.
Tana watso gaisuwa yanzu yanzu nan.
Yanzu yanzu nan.
Eh, an ce na kasa zuwa.
A'a.
Ba kucin biya ce ita ma.
To sai ka kama hanya ka je aiki.
Salisu, Salisu, garkuwa. Garkuwa na ɗan makwayan Kano.
Eh.
Na ɗan makwayan Kano.
To.
Shi cewa yayi tambaya yake so yayi.
To.
Ya san dai daraktan mulki na ƙaramar hukumar Tarauni, Mutaka Sani Bici, matarsa guda. Ya san ɗan Bala naka kaninka.
Dan Bala.
Matarsa guda. Ya san Bashir Datti Ma'aji, shi ma singular ne. Bashir Datti matarsa guda. Sai ce a cikin wannan zauren duk mai mata guda shi waya ta tasa.
To, da mu yake yi.
Kai ba da kai ake ba.
To.
Da Allah kai Salisu, kai ina magana.
Ta taka.
Ya ta ta wani.
Wallahi
Kuma ta ka fara ta kula ta
Ina ɗaya da rabi, shekara sauƙi a ɗaya da rabi. Ga maman Zina, ga Hajiya Hauwa.
Ka gaya mana wani ne.
Wani A zo ka
Kana Saudiya ba. Ya ta baka ba.
Ba ka da mata.
Kana da mata.
Auren ka biya ma mata ka ɗaya.
Nake yi.
Gane Shehu, akwai Karibu Abdullahi Sheshe.
Na'am.
Wato ya ɗaura aure kuma mai sauraron mu ne wanda mun samu wannan sako ta hannun wato Zaraddin Lawal mazaunan Tanko. Sannan Alhaji Abba Tanko ya kasa ce wai a Ya naɗa ni sarauta sarkin hidimar kuɗi. Sannan akwai Muhammad Ashiru Indabawa ya mana fatan alheri. Sannan haka akwai wannan bai faɗa, ya faɗa. Ok, to sai wannan shi ma ya ce salam mai gida Durumin Iya, ka isar min da saƙon fatan alheri ga babban yaronka tare da ƙaramin yaronka. A wannan da tsokana ne, Suleiman Uba Kiru ne. Eh, ka san ko wannan saƙon wato saƙo ne na tsokana. Wato ni akwai wani saƙo, Malam Shehu, da yau aka aiko min.
To.
Wato wai daga Salma Gimbiyar maharban Gombe. To, alkyabbar mai dawon Gombe, amana Jamilu Shaba yar gaya, garkuwan Shagara a Dahama.
A'a.
Ta ce jinjinar ban girma a gare ku, sarakan sanya nishaɗi ga mutane, jaruman mu kyakyata.
Haka.
Ina sauraron ku duk mako daga jihar Gombe. Allah ya jagora, kuma duk lokacin da kuka shirya za a tsuma ku.
Na'am.
Ku zo, ba wuka ba, kowane ƙarfe ne ma ba zai shiga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Gidan
Jirgin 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 jirgin
Yan kwanan Shehu. Nana yarinya waje na. Ta ce tana nan a unguwa uku tana sauraron.
Tana sauraron.
Sunanta Nana alhamdulillah ba.
To.
Eh. Nana yarinya ce in aka ce mata alhamdulillah sai ta
Alhamdulillah, wata ko shi wanke ne. Alhamdulillah, ko shi wannan ya wuri ne da yake for Kano in for bismillah gobe le ku. Yace bismillah gobe le ku. In ka samu bismillah, aka ce wa bismillah, to ka je ka tafi za ka koshi.
To aka ce kin koshi na alhamdulillah, ta alhamdulillah ba.
Wallahi kuwa Allah sarki bai Allah.
Ne labarin da ka wani shafi ne?
Ai ni na yi ne ai ne wa to shi ke
To mu je kai ne.
Wannan wato wani ma'aikaci ne na gwamnati. To ka san idan mutum ina gurin da ake kai komo, to za ka ga yana ta ƙaruwa. To saboda aka irin wannan gurin kai komo yake ta hidima. Saboda haka sai ya zo ya gini. Ya yi gini sai ya gayyaci 'yan unguwa. To akwai wani malami. To ko da wanda shi malamin haushin sa yake ji ne ko ya ake dai sai ga yana ta yin wannan abin arziki, ko shi ba wani ba malamin nan ko wannan din yake yi ba. Saboda haka sai aka zo za a buɗe sabon gida.
To.
Sai malam yake tambaya, yace wai shi wannan darakta ne ko permanent sakatare ne? Aka ce ai bai kai ba. Ya ai ƙaramin ma'aikaci ne. Ce a'a. To kuma to shi kenan. Ashe malam ya gama kulewa. Shi kenan aka gama cin abinci, aka yi walima, ya aka ce malam ya addu'a.
To
Malam yana tashi ya ce Allah ya isa 12. Mutane suka yi wai shi ya ci kuɗin su.
To dalili da
Shi kenan sai aka ce ah Malam Allah ya isa 12, ya ce sai ya fara Allah ya isa,
Allah ya isa sha biyu.
Allah ya isa, Allah ya isa,
Allah ya isa. Shi kenan sai aka yi da mutane dai wani kowa ya haka da hannu, an kasa ƙirga.
An kasa ƙirga.
Sai ya ce Allah wani uku uku.
An kai shi bango.
Suka ce malam fita.
Fita.
Ya za ka yi mana haka? Kuma ina jin an gama walimar na akwai ɗan ambulan da za a bayar. Kuma zai musu bakin Ya zo ya yi wannan Allah wani uku uku.
Zai musu bakin
Ai
Yanzu
ma saboti. Shi wannan shi ma kira shi aka yi addu'a sabon gida.
To.
Tun da ya shigo unguwar ya haka ya kalli gidan, ya kalla ya kalla. Shi kenan ya je ya shiga ya zauna.
To.
Shi kenan sai aka zo kansa zai bayani. Sai ce Alhaji. Sai na ce na shigo unguwar na ga gidanka ne ya fi na kowa haske. Duk ka bi ka daga katanga ka danne gidajen makwabta. Yace kuma ka zo ka saka wani inji gashi ne da ka san hancin Bafaroma. Gashi nan da daddare wannan zai hana mutane bacci. Alhaji ana so a kwanta ku cikin kabari lafiya. Ko aka yi tsit. Ainihin ka hancin hankuna suka ja mana ba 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 to ake bacci. Sai ya ce wai zai bacci. Alhaji ya ce kaga motoci wajen guda 10 fa ga su duk a nan wajen nan kai za ka hau. Kai kadai Alhaji.
Kuma lokaci ɗaya da guda ɗaya za
Ya ce anya Alhaji sai ka ji a to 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 salati ga wala dani.
Sallallahu alaihi wa sallama. Kana ji ai ni na yi da wani aboki na je kai ni ga gidansa.
Na'am.
To da na shiga ko saboda lifan ne da shi.
To.
Ya irin wannan gidan dai. Da na shiga ina zuwa su muka shiga tsakar gida sai na ce musu to ai ka ga matsalar wannan gidan. Saboda ka san da ake sayar da fila yan kuci kuci Sai to kaga wannan matsalar Ai makara ba za ta ko ta yawo ba.
kuci kuci.
Nace to me sirri ne? Sai an gaskiya na gaya ma, nace saboda kana iya tarewa a ranan ka mutu a cikin gida. Wallahi sai na fita.
Shehu ya yi magana Allah ya sirika ce ta samu wani siriki. Da ita sirikar tana zuntuma sirikin zagi. Tana tayawa. Ya rasa abin da yake mata daɗi. Lauyoyi suka ce wallahi sai sun shigar da ƙara, ce a'a, Allah ya isa.
Kawai.
Sai fita daji. Ya je son goshin sa ƙasa sai fashe da kuka.
To.
Ya ce Allah kai alƙawarin ɗaukar
Ya kwaso da yawa fa shi wannan. Ya kwaso da yawa.
Ya ce ta ci mutunci, ta yi min sharri, tana zagi, yana zagi. To Allah kana gani. Allah ka isa.
Saka mu. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai lauya ya ce to ai ka gama.
Ni fa ba wani lauya da zan maku.
Kuma da sannu Allah ya isa sai ta je.
Sai ta keta al'arshi fa.
Gama.
Eh?
Eh mana. Ai sai ta ce
Sai ga an samo daga garin aka kawo mara rizal aka ce da taimaka wannan sharrin. Ai ita ma haka take uwar.
To.
Sai Allah ya isa ta fara zuwa.
Salisu.
Na gaya ma.
Shi yasa ba so aka ba kajin mu ka cinye ba za mu ma Allah ya isa.
To ni ba muku Allah ya isa ba sai ku za ku yi Allah ya isa.
Shugaban ƙasar mu ba shugaban ba.
Ai ku ne to shi kenan yanzu a ja layi. Ka sama ku kun shiga uku. Ba sauraro mun shiga filin mu na washe kwakwale kuma mun yi tambaya guda biyu ko ba haka ba. Tambayar da muka yi wato ita ce wadda zobe ne ya fi kowanne faɗin tsada faɗin duniyan nan tamu. Sannan wani sarki ne lokacin da aka fara amfani da lifidi da kwalkwali. Yawa. To wannan lifidi da kwalkwali gaskiya an fara amfani da shi a lokacin sarkin Kano Kana Jeji. Wato ya yi mulki 1401 da kuma zuwa 421. Kaga kusan shekara 20 yayi a farkon karni na 15. Kuma ya fara amfani da waɗannan kayan yaƙi ne sakamakon sarki ga cewa lalle ya kamata ya ɗauki mataki akan wannan al'amari.
Haka.
Sannan akwai wani zobe ba da shi wanda ake ce da shi Whittle's Ring.
Whittle background diamond
Diamond ring biliyan 80. Naira biliyan 80.
Salisu.
Idan ka
Allah ɗauke mun wuta ba.
Gaskiya zan daɗe wanzo nan gidan ba.
Salisu.
Wallahi eh.
Kai.
Sai dai kun ɗan za ku hira da masu. Eh.
Biliyan nawa kace?
80.
Ka same ta?
Eh.
Kuma ka kalle mu ma? Ai sai mun cike fa.
A zan kalle ku.
A
Allah ya kuna wani. Mu da kai na ja wani ina ga na ba shi wani ɓangare.
Yanzu ma kana fashin ka zan fara zuwa.
Kana ji? Dole na shigo fada.
Da tuce ka shi da kuɗin an ce za a fara biya.
Salisu. Don da kun shigo fada ka ban zauna kan kujera ba. A na kan.
Ai ta fa za da kai ka zauna.
A wala ba ta da kai ba.
Ai ka gani nake har cikin inda nake kwana za ka saboda ba wanda zai hana.
Wallahi ba Gaskiya ba za ni ba.
Biliyan 80.
Salisu.
Birni.
Salisu tun da ka faɗa haka. Kai haƙuri. Tun da ka faɗa haka kai haƙuri. Da daɗewa. Ɗaya daga cikin manyan iyayenmu na ƙasar nan. Wani abokin ya dinga mai irin wannan abu. In ya shigo falo kawai sai zo kusa sai ya zauna kan kujera har ma a wani tafa.
Eh. In zai tafi zai ga bai bashi koko.
Duk mutane iya ta mutu kyauta amma shi ba sai wani ya zo yana fara zage zage. A aka ta kai abokin sa ne. Da ya zo washe gari sai ya zauna a kar.
Yawa.
Shi da kansa ya wago ya ce masa me an buƙatar ka.
Yawa.
Kawai na gaya ma ni ba ya da bakin sa ya gaya mu wannan yake ma in yawa kar kai sallama da mutum.
To.
Sai in yaro zai shiga ka ce Halifa a ce ina gaisuwa.
To kuma shine mu kake ka samu biliyan 80.
Sannan in ya fito in ya fito kana ji in ya zauna akan tabarma kai zauna a kan.
Awu.
In ya zauna akan kujera sai ka zauna akan tabarma. Abin da ya wallahi nake gama ni da shi ya mun wannan karatu yace in kuma duk abin da ya kowa na dariya bane gaskiya. Akwai abin dariya. Ku bari mana.
Ka samu biliyan 80 kuma ne zo kawai nika ta ba da kai a.
Eh ai ba ku.
Ai da ya ce zai
To shi ke to shi ke yanzu na ba ku biliyan 1 ne kan ƙara ganin ku ba.
Nawa?
Ba za ku so kullum muna tare ba.
Biliyan 1?
Eh.
A 80 ce ta yi kaɗan kamar biliyan 1.
A lalle ba za ka shigo ba za ka shigo ba.
Yanzu an kaɗo
Biliyan 1 ka siyo ba.
Ina na ina sauraron ka ɗau garatutun ka in matso.
Rabiu Makoki, Nura Mazan Kwarai, da Bilkisu Abba da Awul England Geographer su ne suka ci wannan abu. Hajiya Na'ima za ta zaɓa mana lamba ta biyu wato Bilkisu Abba.
Wato sai lamba ta huɗu, Rabi'u Baba Koki. To masha Allah.
Ya kula da bai
Ya ci bai ci ba, eh wallahi. To wannan kuma ne abin mamaki, Bilkisu Abba a wannan irin tambaya kuma ta ci, kuma gashi ta yi Ta yi nasara.
bincike ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wato Malam Shehu, abin da nake so a gaya mun, idan Allah ya kai mu mako, wace mota ce wacce aka kera ta tafi kowace mota ƙarancin gudu?
mako mai zuwa, To keke ba da wuce ta?
Ba mamaki.
Tunda ita ƙarancin gudu.
Eh, ita ba ta duniya ba mota da ta kai ta sulo. Ko an kure ta, ko an kure ta sai ta yi awa nawa za ta je wuce.
Ina ruwan kunkuru.
Ko ka kure ta.
To ayo wannan amma dai ba za su inda ake yaƙi ba ko.
Kuma ba za a je saka da ita ba. Eh, saboda aka samu yan Kenyan nan gwanayen gudu irin cikin Keno kamo ta zai yi.
To sai su kai magana za ta yi wajen awa lokacin da je wuce.
Ba irin su ba da Kenya ne ba gajeru.
A ya ai shi suke.
To su da suke hawa dutse da ko a guje.
Wallahi tallahi.
Wato a Malam Shehu, a kawo mana sunayen 'ya'yan sarkin Kano Usman wanda suka yi sarauta.
Kaku da kabar sarkin Kano Usman. Sai tana akwai wani lecturer a Sa'adatu Rimi.
To.
Ma abocin wannan zauren ne.
To masha Allah.
Usman ne a sashen Hausa yake.
To masha Allah. Sunan ka ko?
Usman.
Muna Usman Adamu za ka Kwarai da gaske.
Usman Adamu. Usman Adamu ba, eh.
Usman Adamu dan gidana ne, mutumina ne sosai. Kwana biyu ma ban yi waya da shi gaskiya.
Na'am.
To wannan su ne tambayoyin Alhaji, a kawo mana 'ya'yan sarkin Kano Usman da suka yi sarauta.
Na'am.
Sannan kuma a gaya mana wannan wace mota ce wacce tafi kowace ƙarancin gudu. Malam Shehu, a wannan sati da ya gabata Alhaji Faruku Da'u.
Sharshe Salisu.
Alhaji Faruku Da'u shi yaya ne a wajena.
Allah sarki.
Saboda iyayenmu guri ɗaya suke a nan Durumin Iya asalinsa. Kuma sannan ita kuma mata ta uwar gidan yaya ce ga tawa uwar gidan, uwa ɗaya uba ɗaya.
A'a, eh,
Wallahi tallahi, kuma tun ta lalle ne tun KNKQ da ya Wallahi sai da aka ne masa takaba da sauran mana, Allah ya gafarta masa, ya riƙe MD na ta aure muku faɗa kuma ba ma nan ka kuma ta da Wallahi tallahi nace na san yarinyar nan za ta sha kuka.
Kwarai kuwa. Kuma ta da nasiha. Wallahi Allah ya ji kansu.
Sa'adatu.
Shi ma Habibu Ali Alƙali, Habibu Ali Alƙali babban ɗansa ne ya rasu.
Allah ya rasu da zuba bai Isa tsoho mai golf da su aka yi jana'izar ma yake ga mai ke kuma a wurin jana'izar suke. To Allah ya ji kansu. To kuma akwai rashi da muka tashi da shi har yanzu na Muntari Lilisko. Wannan an fi sanin shi da ya haji a fage. Muntari Lilisko dai.
Shi dai
Ai shi a ba Lilisko da shi a Lilisko da shi ba cin sunan yake.
nake Yawwa,
Ai shi Lilisko ɗin. Shi Muntari Lilisko a fage ai sananne ne.
To Allah.
Ana ce da shi ya haji. Kuma ɗan Hawa Kululu mai tuwo ne mata. Kwarai kuwa. To mun da abokan arziki na unguwar Fagge. Kuma ai shi ma ya aiko mun da saƙon gaisuwa ta su Hajiya Iyan Kwaki ta shi wannan ɗa da ya rasu Mutare Lisko. Allah ya ji kan ya haji. Kuma dukkanin yan uwa da abokai na Fage muna yi musu gaisuwa ta wannan rashi da aka yi na ɗan uwan Malam Umar Sani Fagge da kuma shi Lisko. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. To wannan rubuta wannan mako, Allah ya sa kuma ku yafe mana da biji saƙon gaisuwar da suka aiko ba. In Allah ya kawo makon cikin ikon za ku sake jin mu. Wato jagoran shirin nan da ya dosa ido a rawa ne suka ji tsatsaf. Sannan kuma yake so a yi sallama da shi sannan so mutum mun iya.
I feel alright.
One time.
Masu sauraro Allah.
To, Ala Ibrahim Khalil Marodi, kana jin Yawa, kuma insha Allah rabi muna nan zira idanu.
Kana jin mu ba. To ni insha Allah Kano ka ci Allah kai mu wani mako.